Yawwa, so kamar yadda na faɗa, ba lalle ba ne wai a ƙarshen zuwa sati 4 ko in ce farkon watan Disamba lalle lalle yanda suka faɗan ya tafi a haka. Komi zai iya canzawa, saboda a kullum ilimin yana faɗaɗa na blockchain. Wani abu sabo zai iya fitowa, sai a ga ya kamata a sa shi, wanda kuma shi ɗin zai iya ɗaukar lokaci fiye da abin da aka tsara yi a baya. So mutane ya kamata a Yauwa, so amma duk wani jira yanzu na Sidra ya riga ya ƙare, ba wani jira da ya ƙare da ya rage, saboda lokacin da muka ɗauka a baya ba za mu ƙara ɗaukar shi a gaba ba.
Kuma dan jin daɗin al'umma ne.
Saboda duk wanda misali ya hau kan wannan sidrachain.com ɗin ya tabbatar da cewa komi ya zo ƙarshe, tunda a yanzu wannan items ɗin da na lissafo guda 10 an riga an ma gama da biyar, biyar ne kawai ya rage. So wannan dai shine a taƙaice abin da ya shafi Sidra gaba ɗaya.
Masu kallon mu, bari mu je mu amshi wannan sako, idan muka dawo sai mu shiga wani ɓangare. To, barkanmu da dawowa. To, a Malam Idris, shiri da muka je kafin mu amshi sako mun tattara mun tattauna akan abin da ya shafi Sidra da abubuwan da ya sa aka ga wancan tsohon mining fund ya tsaya. Da kuma dalilai, kuma an yi ma mutane bayani kowa ya je updating ya san abin da zai yi.
Ƙwarai kuwa.
So now akwai ƙananan mining da makamantansu, irin su Imota da dai makamantansu, da su Future Health da ga sunan dai. To, bari mu ɗauko Imota. Shi yaya matsayin shi yake a yanzu?
Yawwa, so Imota project ne gaskiya mai kyau, wanda kuma duk da na manta, amma mun daɗe ba mu yi magana a kan shi ba.
Shi ba, eh.
Kuma akwai abubuwa manya-manya da suka faru. So da farko ma dai Imota ba kowa ya san shi ba, maganar gaskiya. Sannan kuma shi wannan coin ɗin na Imota sabon mining ne, mining ne mai kyau. Kuma duk wanda ya san Remitano, so ban tunanin yana da tantama akan shi wannan mining ɗin, saboda sun yi partnership da Remitano ma tun ba a fara mining ɗin project ɗin ba, saboda ƙasar su ɗaya. Sannan kuma ita Imota sunan wallet ɗin ne, sunan coins ɗinsu da ake mining sunan shi Otara. So kuma Web3 wallet ce wanda duk wanda suke mining sun sani. Sannan kuma coins ɗin a ita wallet ɗin kai akwai version 4 ɗinta wanda yana gab da fitowa, za a mai da ita wallet wanda take da passphrase irin na MetaMask masu wannan word word ɗin nan guda 12. So haka za a mai da ita. Sannan shi Imota, kamar yadda na faɗa ma, gaskiya mutane da yawa a yanda na fahimta ba ma su san da shi ba. So duk wanda bai mining ɗin Imota kuma ɗan mining ne, yana da sha'awar mining, so ya kamata ya fara mining ɗin Imota.
Shi kuɗi ake sa?
A ba kuɗi ake sawa ba, shi ma kyauta ake yin shi. Kuma baɗi uwar haka mining ɗin shi zai tsaya a fourth quarter na 2024, za a daina mining ɗin shi gaba ɗaya. Sannan kuma zai shiga kasuwa a first quarter na 2025. Roadmap ɗin shi ya fito, tokenomics ɗin shi ya fito, white paper shi ya fito. Dan in yau ka buɗe, za ka je ka karanta white paper shi, za ka ga roadmap ɗin shi, sannan za ka ga tokenomics ɗin shi. Tokenomics ɗin shi yana da total supply miliyan 300 ne gaba ɗaya. Yana da total supply miliyan 300. Sannan a cikin miliyan 300 an ware 70% wanda shi ne zai shiga hannun community. Shi wannan 70% ɗin za a akwai 50% a ciki, coins miliyan 150, wanda su ne za a yi mining ɗinsu gaba ɗaya duniya, su ne za a yi mining. Sannan akwai kuma 30 miliyan wanda shi ne suka kira da shi da sunan incentive tokens. Shi wannan incentive tokens ɗin kamar wani ɗan tagomashi ne suke ba mutane. Za a ce irin ka kalli irin tallan nan, za su baka duk wani coin, duk wani talla da za ka kalla a ƙara maka. To cikin wannan 30 miliyan ɗin ne, cikin wannan 30 miliyan ɗin ne. Ko su ƙirƙiri wani event a ce idan ka zama irin cikin top 10 ko wani makamancin haka, za a baka adadin Otara kaza. So yana daga cikin wannan 30 miliyan ɗin. Sannan suna da wani tsari da ake ce mai Otara Wheel, wani abu ne da ake gara. To shi ma yauwa, yana cikin wannan 30 miliyan ɗin ne. So idan ka haɗa da wancan 50 miliyan da za a yi mining da kuma wannan 30 miliyan ɗin, za ka ga a community za su samu adadin coins ɗin da ya kai miliyan 180.
Sannan akwai kuma ragowar wani 30% wanda shine aka ware treasury reserve. Kamar yadda muka sani, duk yawanci manyan crypto, manyan project na crypto suna da wannan treasury reserve ɗin, wanda su kuma an ware mashi miliyan 30 shi ma, wanda shi wannan ba a taɓa shi sai idan kamar wani matsala ya faru da project ɗin. Cikin wannan kuɗin wannan treasury reserve ɗin za a ɗiba a magance wannan matsalar. Sannan su core team ɗin sun ware wa kansu a 20%, wanda adadin shi ya kama miliyan 60. Sannan kuma su akwai strategic partnership da suke yi, irin wanda suke zuwa su partnership da su, irin su Remitano da shauran waɗanda za su zo nan gaba. So su kuma an ware masu 10%, wanda shine ya kama 30 miliyan. So wannan shine tokenomics na Emota, yanda rarrabe-rarrabun gaba ɗaya total supply ɗin zai kasance, wanda idan muka haɗa shi gaba ɗaya shine zai ba mu adadin 300 million tokens gaba ɗaya, total supply ɗin shi kenan. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, roadmap ɗin su ya fito. Roadmap ɗin nasu, za a daina mining ɗin shi a fourth quarter, kwata ta ƙarshe ta 2024 za a daina mining ɗin shi. So kaga da yanzu duk wanda bai fara ba yana da dama na tsawon shekara ɗaya zai yi yana mining. Sannan kuma duk wanda yake mining da kuma wanda zai fara ya sani wannan coin ɗin na Otara ba zai shiga kasuwa ba sai farkon shekaran 2025, 2025, yauwa. So shine wannan coin ɗin zai shiga kasuwa. Sannan bayan Otara akwai coins guda ɗaya wanda shi ma mining ɗin shi gaskiya ake, kuma babban mining ne wanda yana da exchanger. Kuma mun sani a kasuwan crypto ba coins ɗin da ya kai coins ɗin da yake da exchanger gata. So shi wannan coins ɗin ba kowane coins bane, ana kiran shi Coin Sabi. Yauwa, so ita wannan exchanger ce, Coin Sabi ɗin exchanger ne. Sabi token shine sunan coins ɗin da ake mining, amma shi yana da wahala, don aƙalla sai a kwana 5 ne za ka iya samun guda ɗaya. Yana da wahala gaskiya, ba su cika ba da shi da yawa ba. So amma ba wai rashin samun shi da yawa mutum zai duba ba, a irin potentiality da yake da shi, wanda su kuma su ma sun yi partnership da Remitano. So ban tunanin akwai wani wanda yau yake crypto wanda yake da tantama akan Remitano Exchange. Duk wanda kuka kaga Remitano sun yi partnership da su, so ba ƙaramin project bane gaskiya, wanda exchanger ce. Ita exchange Remitano ta girmama duk su Binance da muke gani. So sun yi partnership, kuma partnership ɗin su wanda ni ban taɓa ganin partnership irin wannan ba, wanda idan kana da Remitano exchanger ka buɗe ita wancan Coin Sabi exchange ɗin, mun sani duk exchange da zaka buɗe za su nemi kai KYC. To in dai kana da Remitano, akwai inda zaka je kai linking ɗin su, kawai za a ɗauki KYC ka na Remitano ne a yi ma KYC da wannan, shikenan kawai. Sannan kuma akwai transfer da suke yi na dala tsakanin su wanda babu charges tsakani. In kana da kuɗi a Remitano, za ka yi transfer ya shiga cikin wannan exchange ta Coin Sabi. Sannan kana da kuɗi a in dollar a cikin Coin Sabi, za ka yi transfer shi ya koma kan Remitano exchange ɗin nan. So wa'innan coins ɗin gaskiya
Ana sa kuɗi a Coin Sabi?
A ba a sa kuɗi, sai dai in kana da sha'awa ka shiga ka yi siya wani coins da kake so, saboda duk wa'innan coins ɗin da kake gani, irin su ko ma na ciki, Satoshi, zaka iya zuwa ka siya. Tana da coins da ake trading, aƙalla coins 350, sun haura ma 350, wanda Remitano duka coins ɗinta ba su wuce 60 ba. So amma ita tana da coins da suka kai kusan 350 waɗanda ake trading, wanda idan mutane suka shiga ciki duk za su ga adadin wannan coins ɗin. So sai ka duba in ma akwai wani coin da kake so ka siya, za ka iya siya ka ajiye shi a wurin, ko ka siya kai trading, duk dai yanda kake so ka yi. Exchanger ce a wanda ake hada-hada na crypto a cikinta.
To shi wannan, saboda yan lokaci, akwai wani AZ Coin shi kuma?
Eh, AZ Coin na shi ma project ne wanda akwai mutane da yawa wanda suka yi mining na Omega. So duk wanda ya yi mining na Omega ko kuma yake da application ɗin yanzu, so ina tunanin ya san da wannan mining ɗin. In dai yana shiga application ɗin shi, shine mining na farko da AZ. Shi ma coin ne wanda aka fara mining ɗin shi sabo. Eh, bai daɗe ba. So amma shi ba wani abu da za mu iya faɗa a kan shi, saboda kamar yadda ka sani, idan project ya fito akwai abubuwan da suke biyo bayan shi wanda za mu duba mu ga ina ya dosa ko me yake so ya yi. So idan waɗannan abubuwan su ba su fito ba, ba abin da za ka iya faɗa a kan shi.
Kawai abin da dai za ka yi verify shine shin ingantacce ne ko ba ingantacce ba, su yana da future ko bai da future. Amma batun yanda zai kasance idan irin white paper, tokenomics, what roadmap ɗin shi duk ba su fito ba, ba wani abin da za ka iya tsawaita bayani a kan shi.
Wannan ba mutane suna yawan tambaya akan Bondex.
Eh, Bondex a tsohon project ne gaskiya, don akalla ya ɗauki kusan an ɗauki kusan shekara 3 ana mining ɗin shi. Eh, so shi bi gaskiya bana yin shi, bana bibiyan shi, ban san wani cikakken bayani akan shi ba. So shi Bondex, kamar yadda muka sani, ko in ce kamar yadda suka faɗa, a wata shekaran da za mu shiga za a yi launching ɗin shi a first quarter na 2025, ma'ana daga January zuwa ƙarshen watan March za a yi launching ɗin shi. Yawwa, so su ba su cika A'a, 24 dai.
25 ko 24?
Yawwa, farkon wannan sabuwar shekaran ba. Eh, daga January zuwa ƙarshen watan March, a wannan tsakanin suka ce coins ɗin zai shiga kasuwa. So su ba su cika irin yawan sakin update ba, kuma in ma sun saki update za ga ba update ba ne da ya shafi waɗanda suke mining. So su ba su cika irin yawaita magana akan project ɗin ba gaskiya. Eh, so Caster, mutane da yawa ma suna ta mun tambaya akan shi, saboda Caster akwai ɗan tunanin da muke yi kamar sun ɗan samu matsala haka na kuɗi, wanda kuma ba a kansu ba ne wannan faru gaskiya. Saboda in ka duba za ga rabon da su saki wani cikakken update a kan shi zai ɗauki irin wata 7 nake tunani yanzu gaskiya. So amma har yanzu ana mining ɗin shi. So kuma abin da ya sa muke tunanin kamar sun ɗan sami matsala ne a yawan shirin da suka yi, wanda da kuma ba haka ba ne. So amma har yanzu dai ba su fito sun yi bayani ba. Amma Caster coin ne mai kyau shi ma na mining, wanda kuma samun matsala a project ba wai wani abu ba ne, normal ne, saboda kamar irin Maldorini, wasu sun san Maldorini, wasu kuma ba su san shi ba. Shi da ya ma samu matsala, daina aiki ya kusan wata 7 ko 8 zance, amma yanzu gashi nan daga baya sun dawo an gyara komai. Yanzu ranar 1 ga watan March ma zai shiga kasuwa na sabuwar shekara. So wannan duka, eh, sannan kuma wallet ɗinsu 1 ga watan February za su saki wallet ɗinsu wanda za ta fito da coins guda 50, har da shi wannan coins ɗin nasu da ake mining. So wannan samun matsala a project ba wani damuwa ba ne, yawwa.
A ƙarshe me zaka ce dangane da mai gida Pi?
Eh, to shi Pi
Wai me yasa da zarar duk wanda ya zauna da shi, inda na taɓa Pi sai kaga ya yi shi?
Sosai kuwa, ai shi Pi dole ne a kaga an wannan ɗin shi Pi. A halin da ake ciki yanzu, abin da ya kamata mutane su sani dangane da Pi abu ɗaya ne. Daga update ɗin da suka saki, ban kiyaye ranar da suka saki update ɗin ba, amma har yanzu ina tunanin update ɗin yana nan akan application na mutane, wanda bidiyo ne haka zaka iya kalla za ka gani. So wannan update ɗin da suka saki shine babban manufar Pi Network a duniya. Wannan update ɗin da yake kai yanzu, saboda duk wannan jinkirin da muke gani, wasu su ce ba su yi KYC ba, wasu sun yi KYC ya maƙale, wasu sun yi migration bai sauka ba, duka wannan jinkirin za su iya magance duk wannan abun a cikin wata ɗaya. Amma ba za a yi ba, saboda har yanzu project ɗin ba a je inda ake so ya je ba. Inda ko ake so ya je, ko ina a duniya ana so ya zama lungu da saƙo ana karɓan Pi Network a matsayin kuɗi ne. Shine babban target ɗin wannan project ɗin na Pi Network. Idan ya zamana ko ina lungu da saƙo kowace ƙasa ta karɓe shi a matsayin kuɗi, kuma sun yadda za su yi transaction da shi a matsayin kuɗi, to magana ya ƙare. To har yanzu wannan target ɗin ne ba su cimma ba, shi yasa har yanzu muke ganin kaman ana ta jan ƙafa, amma su sun san me suke akan project ɗin. Kuma aiki ake wanda ake ta ƙirƙira mashi utilities, wanda kamar yadda na faɗa, da zaran wannan project ɗin ya riga ya gama karɓuwa a duniya, to da zaran wannan project ɗin na Pi ya gama karɓuwa a duniya, za a baka shi a matsayin kuɗi ka karɓa, za ka ba da shi a matsayin kuɗi a karɓa. To daga lokacin
teburin mai shayi Sha ka biya da Pi.
Yawwa. Yawwa, sosai.
In ka shiga bus ka biya da Pi. Za ka je ka ci masara ka je ka biya da Pi.
Sosai. Sosai. So da zaran an kai wannan matakin, ko da ma ba a kai wannan matakin 100% ba, a ce a cikin 100 an kwashi irin 60% kai ko 50% aka kai a wannan matakin, ko 50, to ina tunanin gaba ɗaya ba wani abin da zai rage. Saboda abin da ya sa wannan duk open mainnet da muka damu da shi, Ana aje open mainnet, aje open mainnet. Ba wai zuwa open mainnet bane matsalan su. Idan aka je open mainnet, aka saba ka ɗauki ko Pi ɗinka ka kai shi kasuwan crypto, kai exchanging da wani kuɗi ka cire, to bai zama ko kuma bai ba su cimma target ɗin da suke so ya kai ba. Shi Pi ba an yi shi bane don ka canza shi da wani kuɗi.
Ana So shi ya zama kuɗi.
Yawwa, ana so ne ma ka ɗauki wani kuɗi ka canza wannan kuɗin ya koma Pi, ka je ka kashe shi. So abin da suke so kenan. Wannan open mainnet a gobe ma za su iya zuwa, ba wani abin da an tafi mainnet, suna kan blockchain ɗinsu tun 2021 December. So kaga yanzu maganan shekara 2 ake yi. So duk wannan jinkirin da ake yi na Pi, mutane su fahimci wannan. Duk wannan jinkirin za a iya kammala shi a wata 1, wata 2, kuma suna da kayan aikin duk da za a yi wannan. Saboda Pi ba wani project da ya kai shi community a duniya, babu shi. Sannan idan aka gama wannan batun KYC migration, rashin approving na KYC, duka za a zo a wannan. Kawai dai abin da ake so yanzu, su waɗanda aka fara sakanmawa ya zamana ana suna hada-hada da shi wannan Pi ɗin, wanda kuma alhamdulillah akwai sassa da yawa na duniya, musamman ma mu nan a Najeriya, akwai waɗanda da yawa yanzu dan kana da Pi, in dai sun san shi ɗin, ba waɗanda ba su sani ba, ba wanda ba su sani ba, in dai sun san Pi ɗin, suna mining Pi, suna sai da wani kaya, in ka ce masu za ka ba su Pi ka ba su baka kaya, da gudu za su karɓa. Nema ma suke yi ka zo ka ba su Pi ɗin su baka kowane irin kaya, in dai mutum
Saboda su sun san su suke da riba a kanka.
Sosai. Kuma yanzu in suna da Pi ɗin, sun san inda za su ɓatar da shi nan take, sai dai kawai za su faɗa maka ga farashin da suke karɓan shi. To wannan matakin ake so Pi ya taka. Duk wanda yake mining Pi ya kamata ya san wannan. Babban abin da ya sa duk wa'innan jinkirin ake ganin su, wannan matakin ne da bai kai ba. Kuma ko gobe ya kai, kamar yadda na faɗa ma, duk wannan abin za ga ya zama tarihi. Mass KYC da project ma da basu kai su ba ma, duk sun zo an yi wannan. So amma rashin taka wannan matakin yasa har yanzu muke ganin ana ta jan ƙafa, ana ta jan ƙafa. Kullum zaka ji mutum ya kira ka, "Pi ɗina an ƙi tura man KYC, Pi na yi migration bai sauka ba, na yi KYC ba a yi approving ba." So duka abin da nake faɗa musu, kawai su yi haƙuri. Duka kamar yadda suka faɗa, in dai mutum mutum ne kai ba robot ba, za ka tsallake KYC.
To amma a ƙarshe me zaka ce ga masu sayar da Pi ɗinsu a ƙarshe?
Eh to, ka san shi kamar wani rannan ma da ka tuna min da na ce mai kai ya sai da Pi, ya ce, "Kai, ba kai kai min mining ba." To wani so kaga ana ɗan cikin wani hali gaskiya, ana cikin wani hali. So ba za mu iya cewa wai mutum kada ya sai da Pi ɗin shi gaba ɗaya, amma dai in za ka sai da Pi, ka tsaya ka yi tunani, saboda Pi ba coins ba ne da za ka yi gaggawar rabuwa da shi gaskiya. Saboda duk wanda ya sai da Pi ɗin shi yanzu a baya, ya rabu da gaba ɗaya available balance ɗin shi da na lockup ɗin shi, to fa yanzu ya koma ɗan kallo. Me ya koma ɗan kallo? Saboda wanda yake mining a baya ba a zo kan shi ba, shine na second migration. So duk abin da zai faru a da Pi yanzu, ko ya wani daraja ko wani abu, sai dai ya kalli wasu na yi, shi ba zai iya yi ba. To mutum ko dai zai saida, kamar yadda na ce, ni ba zan ce wai kar ka saida ba ko ka saida gaskiya, amma dai kafin ka saida ka yi tunani. In ma za ka saida, ka taɓa kaɗan gaskiya ka saida, ka bar ragowar Pi ɗinka, don lokacin shi zai zo. Za ka yi da na sani cewa da ma baka saida shi ba gaskiya. So wannan dai shine gaskiya a taƙaice.
To Allah ya datar da mu.
Amin, amin.
Masu kallon mu, mun gode ƙwarai da wannan bayanai da Malam Idris ya yi mana tun daga kan Sidra har aka zo other platforms da ya yi ce other mining da kuma ainihin makamantansu. A ƙarshe kuma ya jawo hankali akan Pi. To za mu ce mun gode ƙwarai da gaske. A madadin abokan aikin mu, Salisu Umar ke cewa ci gaba kallon Salanga Pi Network, ana subscribing na channel su mu kamar yadda aka saba, ana sharing, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske. Wanda suke da sha'awar su tambayi wani abu dangane da ya shafi duk wayansu harkoki na mining, wannan lambar da kuke gani na Malam Idris Angele ne, kuna iya kiran shi ko kuma ku yi mishi WhatsApp, ku yi mishi ainihin tambaya a kai. In Allah ya so yarda zai ainihin warware. Al'umma da dama suna cewa Allah ya saka muku da alkhairi da muna ganin wasiƙunsu a YouTube da kuma sauran shafuffukan mu.
To, muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma ina godiya sosai.
To, madalla.
Na gode.